Yanda suke zuwa su yi sata ko su kama baƙaƙe ko wani, tunda baƙaƙe su ne masu rauni, su aka rena. Kuma mu har yanzu mun gaza gane, mun gaza tashi mu ɗauki matakan da za mu ɗauka kal mu koma cikin esclavage, kal mu koma cikin colonisation. Ya za mu? To in ka kawo matsala ta addini shikenan, waɗanda ba karatu ba suke, ba san komai ba, wani kawai za ka ga jahili ne baya fahimtar komai, zai ce a mu ba mu yarda ba malam, wannan abin da ke hudi ba haka ba ne, wannan dan Shi'a ne, wannan dan kaza ne. Ina ruwana da Shi'a, ina ruwana da wa? So nake Afirka mu samu addinin wannan. La religion musulmane, c'est une religion qui est universelle. C'est pas une religion des Arabes. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a été envoyé pour toute l'humanité, pas pour les Arabes. Hein? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kenan mu ma dole Afirka sai mun samu mun yi da gardafu ko a game da addinin wa. Tunda duk inda muka tafi ƙasashen su muka wannan akwai tasiri. Yanzu menene problème kinmu da avec l'Occident? C'est pas l'école occidentale? C'est pas ça maintenant cette idéologie que les soi-disant démocrates ont? Hein? C'est le mal que la démocratie nous a causé, non? Pourquoi? Parce qu'on a été à l'école donc des Blancs et c'est de là-bas donc tous nos pensées da sauransu, duka waɗansu abubuwa na kwakwalwar mu shine wankin ƙwaƙwalwa. To kuma hallo su ma Laraba haka nan suka yi amfani da addini. La religion a été de tout le temps utilisée comme une arme géopolitique. Abinda nake so ku gane kenan. To mu ya za mu fuskanci wannan? Babu ruwanmu da wani mu ɗauki wancan sect sect, a'a, mu dawo alwasadiyya, mu ma mu samu al-islam tamu wanda Qur'ani ce da hadisan da ba saba ma Qur'ani. Kuma hallo babu ruwanmu da ni dan dariƙa ne, ni dan Shi'a ne, ni dan Izala ne, ni dan waye, a'a, mu tsaya mu yi gardafu. Wannan abun matsalar ne ta isko mu Afirka. Ya za mu yi mu zamna mu yi fanse no zulema malamanmu masu ilimi da sauransu, mu zo mu zamna mu gane Larabawan waɗannan da sauransu, dukkansu akwai manuhohi na siyasa da suka sa littattafan nan, mu koma mu yi revise kinsu, waɗanda duka akwai wani manuhohin su na siyasa da wani mu yi rejeter su, mu riƙe addinin mu. Abinda addini c'est très simple, ba inda Allah ce ka je ka ɗauki makami ka riƙa kashe musulmi a sunan jihadi. To kuma ana irin waɗannan fatawoyi, irin waɗannan da'awa, kuma ka hana mutum ya je jihadi, ana gaya mishi, ana ce mishi gashi umirtu an uqatila nas, ha, an umarce ni in kashe mutane, ha, hatta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ha, wa aqimu salata, ha, wa atu zaka, ha, fa idza fa'alu zalika asamu minni, ha. To wannan gasu nan manzon Allah ya ce wai an umarce shi yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Shine Laraba ba su zuwa su riƙa yaƙan wa'annan Yahudan, abakansu ne ma tare suke, saboda mi bisu yaƙa Amurkawa? Amma kawai sai Afirka ku za a kama ku je ku riƙa kashe junan ku. Umirta an uqatilan nas, an umarce ni in kashe mutane. Wani mutane? To wannan shine dole ne, abu ne sai mun tsaya mun yi aiki tukuru in muna so. Amma in ba haka ba, wannan phenomenon na ta'addanci ba zai kare ba a ƙasashen mu. Ina gaya muku, aƙida in ta shiga kan mutum, wahalar huta gare ta. Ina dealing da waɗannan irin masu kwakwalwar wannan haka, hali yanzu da yawa ba su ganewa inda ni na dosa a bisa kan mahangata ta wannan matsaloli da muke fuskanta na wannan phénomène kin na jihadisme kin wannan na 21e siècle qui a été créé de toutes pièces par l'Occident et les pays arabes. Ba ma gane shi. Eh, su ma wannan c'est une forme d'impérialisme suke yi Larabawa da addini. Ils utilisent la religion, su zo su gina mu masallatai, su gina mu waye, a ce a daga can aka turo mu littattafai, na so littattafai daga can, na ka littattafai, sun zo suka gina mu masallatai. Manufar ta siyasa suke sawa. Dan Afirka shi bai san komai ba, geopolitik bai gane ta, georeligious bai gane ta, bai gane komai. Duk irin ilimin da muka yi, matsala gare mu a nan. Ya yaushe yaushe za mu halka daga barci? To asiri kun gani shi Erdogan iyanan da wannan rêve kin nashi na Empire Ottoman da yake so yi kenan, sai yayi mamaya. Mamaya ce zai yi da sunan musulunci, kuma zai ja imanin wa'ansu da sunan musulunci. Yanda su ma Saudi Arabia, kamar yanzu waccan analysis da kuka ji wanda na tura muku, Saudi Arabia, ai na muku zance na ya aka yi créer kin le royaume saoudien, ya aka yi Ibn Abdul Wahab da Ibn Saud, ya suka yi, sai impact ils ont fait. Na muku shi a cikin Ahlul Riyadus Salihin, duk wanda suke cikin nan na muku an detail na muku shi. Ni zan kula da harka ta addini. Ibn Abdul Wahab ya kasance aqida Saudi Arabia shine Wahhabism, daga nan ya koma Salafism, ya koma NCDC, kawai transformation kawai ake. Eh, ga irin littafan da za ku karanta, ga irin aqidar da za a samu, kuma ga irin da'awar da za ku riƙa yi a duniya duka. Avec le pétrodollar shine aka yi ta finance, a yi masallatai nan, a tura littafai nan na aqidar wannan ake so ta shiga da kyau. Kenan duk inda ake so ta shiga da kyau, littafai ne za a yi ta baku kyauta, a je a yi ta masallaci da saura. Ko ana ta baku scholarship, ku je ku yi ta karatu a can. Hal aqidar ta kwanta akan ku, in ta kwanta shikenan ku za ku je ku yi aikin. Ta a ce ku kaɗai ne kuma wannan aqida ku ce mai kyau, wa'ancan duka ku yaƙe su. Radda aka tashi yaƙi za ku koma kotekin su ne. Buku gane wai ƴan Shi'a su ma haka.
Su je su ma su yi masallatai duk garin da suka sa akwai 'yan Shi'a, su kai musu littattafai na Kulaini, na Bihar al-Anwar da sauransu, su ce to gashi nan ko karanta, wayannan su ne addini na kirki. Haka su ma 'yan Turki, su ma nasu iya gwargwado abin da za su iya yi, su ce su ma ils sont les vrais sunni, su ne abin ne su wannan suke bi. Gashi da suna Hanafi, Abu Hanifa. To su ce Abu Hanifa yahi, wancan su ce Imam Ibn Hanbal yahi, wancan su ce Shafi'i yahi, wancan su ce kaza kaza. Shi kuma Allah ce ku haɗa kanku, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ba haka Allah faɗa ba? To ya muka samu kanmu a yanzu musulmi? Yaya muka ga ayoyin Qur'ani an bar su da kote, sai a shiga cikin wata hayaniya. Lokacin da ke kwatanta ma mutane Qur'ani ma ba za su kama maka ba, kawai littafin wani za su kama maka. Ai Ibn waye ya ce, Ibn waye ya ce, in ka koma a cikin wancan bainal wace ce wal wace ce, in ka koma a can waye, in ka ɗauki haraka ma ta kaza kaza ba za ka gane ba, dole sai ka iya larabci, sai ka iya ai ta maka wani kwanance kwanance na shirme. Ga Qur'ani an yi jiwa da ita. Ha? Yanda annabi yayi kuka a cikin Qur'ani, gashi abin iya tabbata yanzu, kuma shi yasa musulmi suka samu kansu cikin kaskanci. Kuma kowa yanzu daga cikin waɗannan les grands pays musulmans là, kawai yanzu agenda politique ne suke tafiya da shi da sunan addini. Ils utilisent la religion comme une arme géopolitique. Amma mutane wanda suka kwankwada aqida ba za su gane ba. In baka yi karatu ba, kai zurfin karatu independent, babu ruwanka daga ko ina ka ɗauka, za ka gane matsalar daga ina take. An baka yi karatu ba, ka je jami'a ce, ka je aka baka digiri, ka zo aka buɗe maka masallaci, ka je ka ɗauki mimbarin ka da sauransu, magana ce za ka yi mamun ka sirka, Allahu akbar, Allah kiyaye ka, Allah kare. Ya za ku me za ka gane? Sai ka shiga babi babi iri iri, ka taba na turawan, ka taba na musulmin, ka taba na kowane ɓangare a musulmin da kwakwalwarka, ka ɗauko Ƙur'ani. Ƙur'anin nan ita ce ba abin da ta bari a ciki. Ƙur'ani, na yi imani da Allah, a kaf duniya ba wani littafi wanda ya yi Ƙur'ani. Babu shi. Babu shi. Ha? Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Mun sabko maka Qur'ani dan ta kashe response kin duk wata matsala ta duniya, Qur'ani kenan. Sai muka yi wurgi da Qur'ani. Manzon Allah sai kai ƙara a cikin Qur'ani. Wa qala rasul ya rab inna qaumi takhazu hadha alquran mahjura. Ya ubangiji na, mutane na fa sun yi wurgi da Qur'ani. Maganar kamar a yau ne manzon Allah ke yin ta. Manzon Allah ya kai ƙara a cikin Qur'ani fa, ya kai.